A gabatar da sunanki.
Sunana Mujahida Siraju.
Daga ina?
Unguwar Kwaza.
Shekarar ki nawa?
13.
A kai tsaye ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam a ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara, inda na ga wani tabo a fuskarki kamar an yi ɗinki.
Muna Faɗa ne muka yi da ita ba tun yanzu ba.
Me ke faruwa? Ita wa?
Ta mare ni, Asma'u. Ta mare ni, an mun yi faɗa da ita, an raba mu. To an daɗe, yanzu an ɗau wata 3 zuwa 4. Sai shekaran jiya ranar Lahadi mun je daji, ita ta je sayan rake, mu kuma mun dawo daga wani jauri. To sai ta haɗu da ni, bata mun magana ba, ni kuma na shiga na je na siyo rake na fito. Muna wasa da su can, na biyo hanya. Na ganta tana gaba, ni kuma ina baya. To ni kuma ban kawo komai ga raina ba, sai ni sanyo kai na tahowa ta. Ina tahowa ta sai ni ji ta baya ta yanko man da wuka. Ina zagayowa zuwa na ce, "Inna lillahi, ke mene maki?" Sai ta ƙara yi wa cikina ta yanka man wanganan niya. Sai mutane na yiwo cikinta, ta cire hijabi. Wallahi ana riƙonta, wallahi sai ta illata ni, sai ta ji mani. Ba ita za ni zuwa ina yayatawa ga gari na ya faɗa da ita na ji mata ba, kuma za wai tsoro na ta kai bare ita.
A to tun farko me sanadiyar faɗan naku?
Wani yaro ne abokin ƙawata. To abokin shi ne sarayinta. To sai in ya zo na shi mu yana tambaya ta ina take, ina abikiya ta ɗin, sai in ce mashi tana cikin gida. Sai in ce mai in to in kira ta, za su yin magana. Na ce to yayi, in je in kira ta. Shine sai nan cikin abokanmu ne ko ina, sai an ka ce mata soyayya muka yi da shi, ya sarayina ne, sarayinta ne. Shine sai ta same ni, mun dawo sayan icce mun huɗu. Ta same ni ta ce magana ta kasan da niya, sai ta ɗaɗa man mari. Na ce ta bari sai ta tashi, tunda na dawo na mata magana, sai ta ɗaɗa man mari. Tana mari na, sai mun ka ta haɗa nan da ita. Muna haɗa da ita sai an ka raba mu. To da an ka raba mu shine duk bata tashi mun ba, sai shekaran jiya ranar Lahadi mun haɗu da ita cikin daji, shine tamman wanka abu.
A lokacin da ta miki wannan abu, ke kuma akwai wani rauni da kika mata?
A'a.
Wuƙa ta sa miki ko kuma reza ko kuma bugu ne?
To ita dai ta ce reza ce, amma ni dai ga sani na wuƙa ce. Tun da daji ne an ka je sayan rake, an za a wasu suna zuwa da wuƙa sayan rake. Tun can wasu suna zana su sa su kuma suna iya zuwa da ita.
A to a taƙaice ne shi saurayin da kuke faɗa akan shi son ke kai soyayya kuke da shi?
A'a.
Ba
In ya zo dai shi mu yana tambaya ta, abokin shi ka son a bikiyar mu.
Na'am.
In ya zo shi ne yana tambaya ta ina take.
Na gane.
Sai in kira mishi ita, in kuma tana nan waje sai mu dawo nan gehe da wata abikiya ta kuziya da muka zo jiya, muna magana da shi muna wasa.
A to kai tsaye yanzu ga ke kawo koke a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara. A me yake buƙata?
A kwatan man 'yanci na.
To Allah ya samu dace.
Amin.
Gabatar da cikakken sunanki.
Sunana Asma'u Ahmad.
Daga ina?
Daga unguwar Gwaza.
Shekaran ki nawa?
Shekara ta 18.
18. A ga wannan bai Allah ta kawo koke a gaban wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara, a inda ta ce kun yi faɗa sanadiyyar saurayi, wanda kina zargin cewa tana son saurayinki, wanda kun yi faɗan kwanan baya, kuma yanzu bayan an lafa an ba abun, daga ƙarshe kuma yanzu kika taso da faɗan har kika sa wuƙa ko reza kika yayyanke ta a fuska, kuma abun kamar ya yi muni. Me gaskiyar lamarin?
Gaskiyar lamari, gidan kwararren su gidan wana yake.
Na'am.
To ina zuwa ɗauko ɗanɗan. In na je sai ta kama yunwa na nan garin kwaki ya bi jiki. Don na dawo sai in gaya ma inda masu ta ce in ƙyale ta, tana kwana ta kai ba tashi. Don na je sai ta yi ta mamu habaici, sai in ƙyale ta. Ranar na rake ta za ta kasuwa ita da yata. Sai tana wajen mai ƙwarin kai muna magana da inda muna dariya sama hanya, sai tana ta hararanta.
Ki ɗaga muryarki.
Tana ta hararanta. Sai ni ce to ita wagga lafiya ai ba da ita taka faɗa ba, da ni taka faɗa, ko bai kamata ta zo wai tana hararar innata ba.
Sai wanzu hakin ta ce Mujahidin magana na kasan da ke, sai ta ce oke in bari sai na tashi, ba ta da lokaci na. Sun ce to, sai ta juyo ta ce ga ta ɗaɗa mata mari, ta ɗaɗa min mari. Ni ce to duk walaƙancin da zaki mun ya tsaya ga iyakacin ni ba da mahaifiyata. Kin dai ga na farko ban sai in nake ban
Ki ɗaɗa mata mari?
Ita rama.
Me yasa ki ɗaɗa mata mari?
Hararar da ta mai nata.
Na'am.
Ni ce kin dai ga ko da na san su ban harawa in je in harare su, tun da dai ba su mun komi ba, iyaka in ce musu ina yini ko ina kwana.
Na'am.
Kawai ni ban san abokan na zube ta kokowa shine ta zo tana cewa wai ai akan sarwayi an kai waɗan saboda ina son sarwayin iyar ta take koko ƙaunar ta ƴar uwarta ya ce. Ta zo tana gaya mutane in na hito gida sai a ce ai mugun tsoro garin menene, karamar yarinya ta yagan ta je tana kai gari ta yagan ta yagi banza menene, inda ta shiga ba da ta hita ba, ita da maza ka tsoronta macen banza ƴar uwarta kamar ta za ta tsayawa tana jin tsoro, ita ba ta iya jin tsoron mace tun da gashi nan ko Ko kwararon su ban iya hitowa.
Daga murya ki ƙwarai.
In ce to ya shekaran jiya muna zuwa na je ina ta ban kuɗi in san mata rake da mu da 'yan gidanmu, sai sun ka wuce ni je an siyo shinkafa, da ni je an siyo shinkafa ko da ka dawowa sun wuce. Sai ni bi su daga baya, ina bin su na kai wajen tafki, sai ga wani ɗan shiyan mu zai zuwa lambu ɗaukar tumatur. Da ya je lambu ɗaukar tumatur, ya je lambu ɗaukar tumatur, sai ya ce ni ce mai lif, sai ya ce to mu je lambu ne sai in aje ki, amma ni tumatur zan ɗauka. Ni ce ni kuma rake zan ɗauka, su abi na ce mun ka tafi. Muna zuwa nan ni muna magana da su Habi muna dariya, sai ta je da ƙawarta, sai ƙawar na mun magana ni ban jiya ba, sai bari ya ta ce ma ke Asama ba ki ji ana magana? Sai ni ce wa ka magana? Sai ta ce Asama dai. Sai na ce mi? Sai ta ce Asama dai. Sai ta man dariya ta nuna mai gehen ijiyar can, sai na hango Mujahida. To ko da ma ta ce za ta rinƙa yawo da wuƙa ko ta kashe ni ko in kashe ta. Ni ce to ya Allah ya taimaka ya ba ta sa'a. To muka je mu ba kowa daga ni sai ita mun kai waɗan mu. Zace a hannuna na yanka mata.
Ki daga murya ki mana.
Daga ni sai ita ba kowa an kai waɗan reza ce a hannuna na yanka mata.
Ki yanka mata rezat a fuska. Yanka nawa kin mata?
Biyu.
Yanka biyu kin mata? A me yasa kika yanke ta?
Saboda ta ce tambon bai taɓa hita menene, ita ta lahanta ma yarinya fuska, ta lahanta banza, kuma yarinya ba ta da damar ɗumawa.
Shi yasa ki ma kin mata. A yanzu to inda ajali ya gitta wata mutu. A so a taƙaice yanzu gashi kai tsaye an kawo ki a wannan ofishi na human right. A mi ana damar ki akan wanga abu kika aikata? Daga muryar ki mana. Eh?
Iyaka masu aikata irin waɗannan laifin ya kamata su gane kuskure.
Ke taɓa yi ma wani?
In ko ita tsotsayi ne don ko haɗa ban cika yi ba, haɗa ma nika ba.
Daga muryar ki kice mene?
Ko haɗa ba ma haɗa nika ba, sai in mutum ya ja ni ko shi cacar baki ɗai. Ta ɗaya ka raba mu da mutum, ba ruwana da mutum ya yi sha'anin gaba na in yi.
Amma wani ya baki shawara ke ma ki ɗauki makami kamar wata ce dan ki illata ta koko dan ke ki ga ra'ayin kanki ne?
Ba kowa.
Kawai ra'ayin kanki ne.
To ban san ma tana dajin bara ko bari na ba a yi ita.
Allah ya sauka.
Amin.
A ranka ya gabatar muna da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka sani da ɗan Sula Mustajan yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyama, ga wannan karamar yarinya a kimanin shekara 10 a wadda ta kawo koke a gaban ku da wasu raunuka, in ta ce wata ƙawarta ta yayyanka mata reza sanadiyar a soyayya da wani saurayi, wacce ita ma yarinya kuma kun gayyato ta, duka dai mun ta bakin su. A ya kuke ganin lamarin, kuma ya za a bi domin a tabbatar da an nema wa mai haƙƙi haƙƙin shi?
To, na farko dai ga ƙa'ida na aikin human right na jihar Zamfara, ko kuma in ce na ƙasa baki ɗai, ko kuma in ce na duniya, kasancewa wa'annan ƙungiyoyi ne na duniya wa'anda dokoki suka yarda da su, Na su gudanar da ayyuka a ƙasashe daban-daban, har kama ga zuwa nan jihar Zamfara. So ita wannan yarinya da ita zo da kanta ta yi koke ƙashin kanta, ba babanta ba mamanta ba, kuma tana da uwaye wanda yake kuma tana da damar ta yi hakan, saboda ganin irin da an kai ko oho da ta a gidansu. Don abin da aka ce mu ko oho, wani mutum irin ga aika aika sai a ce a yi haƙuri saboda ana wuri guda. Kaga wannan ko oho ne wanda shari'a da doka duk bata da wannan ba. Kamar da ita yarinyar wadda ta yi laihin taka magana cewa ita yarinyar ta taɓa yi mata ba a yi komi ba, shi yasa ita ma yanzu ta yi. To kaga inda ana hukunta laihin an ka yi, ba wasu mutane ka za su taru ce a yi haƙuri ba, a yi haƙuri, kaga ba a mai da martani. In ma ai din rashin bari a hukunta ko kuma a ɗauki mataki na ladabtawa, shi yasa ita ma ta je ta yi din. Don da an ɗauki mataki da ba za ta aikata ba hakan, don za ta ga abin da an kai ma wani, ita ma ita haka za a yi mata. So na biyu kuma, yanzu mun gaito ita wagga ta ansa ta yi, amma babanta yanzu kiran waya ke cewa wai a jaye kes saboda yan uwan juna ne, wanda yin haka ba daidai ba ne. Ita shari'a da doka babu ruwanta da yan uwantaka, ko ana gida guda ko ana makota. Ita laihi idan an kai shi wanda ya saba ma tsarin doka, doka ba ce a yi haƙuri ba, magana ta tsakani da Allah. Saboda haka wannan aika-aika idan muka ƙyale ta, ita wannan yarinya za ta iya cewa ta mai da martani ko ta ƙaunata ko wani ɗan uwanta ko wata mamata ko ta cikin danginta dai, ko na wajen uwa ko na wajen uba, za su ɗauki cewa bari ma mu je mu rama. So don kauce mu haka, tsakanin da Allah wannan laihi ba za mu ƙyale ba, kuma za mu ɗauki matakin da ya daidai da tsarin dokoki na ƙasa da kuma tsarin shari'ar musulunci da ke a jihar Zamfara da kuma Najeriya gabaki ɗaya. Kuma ina kira ga ainihin iyaye su zama masu kulawa da kuma bin doka da oda da kuma yin daidai, su sani ɗiya da Allah ya ba su amanoni ne Allah ya ba su, kuma sai Allah ya tambaye su yadda suka riƙe wannan amana. Na biyu akwai, ko kuma in ce na uku, lokacin da abin ya faru akwai wani jami'in tsaro na 'yan sanda ko na ɗan sanda wanda yake yana wajen, ko kuma kiran shi an kai, ba mu san dai me ya faru ba, wanda ya ɗauke ta ya kai ta wani mai kemis ya ɗunke wurin, kuma aka rabu da ta wuce gida. Kaga yin haka kuskure ne. Wannan jami'i na ɗan sanda da ya aikata haka ya yi taimako, amma dai ya saba ma dokar kuma ya saba ma shari'a. Wanda yake shi mai kemis abin da ya sa ya yi aikin don ya tabbatar cewa ɗan sanda ne, in ma ya gwada mai ID card, in ma ya gane da uniform. Kaga bai tunanin cewa ba police station aka je aka yi complain ba. Ina kira ga 'yan sanda ko kuma ma'aikata kai tsaye ga baki ɗaya, ba ma na 'yan sanda ba, idan matsala ta faru akwai abun da aka ce ma report, a je a yi report station ɗinka, ya zama an bi due process, an bi ka'ida. Ita police station kan cokam ta san da cewa akwai matsala mai zaman kanta a gabanta. Ba ɗaya don kana jami'in tsaro ba ka yi amfani da kakinka ko ID card ɗinka ka je ka ce a yi kaza, wanda in abun ya taso baka iya kare kanka. Kana shi mai kemis ya yi daidai tun da jami'in tsaro an ka zo, amma da ba da jami'in tsaro aka zo ba, ka ga an sa reza an falke wata, kai mai kemis ka je ka yi aikin. Duk da haka yanzu idan abun ya taso, da mai kemis da ɗan sanda za su yi involving cikin matsala, saboda wannan reza ce aka sa aka yanka. Akwai yare da muka gani an yanka ga reza da ido, yanka guda, ijiyar tana ta lalace. In ma an yi nisa nan da wata 2 ko wata 3 ijiyar ta zo ta lalace, kaga wurin mai kemis za a dawowa, wace ƙa'ida ya wurin shi kuma zai koma neman ɗan sanda, wace hanya ɗan sanda ya bi na kawo ta kemis ɗin. Wanda ke asibiti an kai, za a bi ƙa'idodi, sai an je police station an yi report, a zo 'yan sanda su buɗe file a ci gaba da case. Ya zama case na 'yan sanda, kuma dole sai an kai ta asibiti an tabbatar cewa an samu ijiyar nan ta samu lahiya, an yi mata ingantaccen aiki, ba aiki na 'yan gaja-gaja ba. Don mai yiwuwa shi mai kemis nan mai yiwuwa ba ma'aikacin lahiya ba ne, mai yiwuwa tsaro kawai an ka bashi, ya zo an yanka da reza, bai san implication din cewa wannan dahin na reza ba ta haya ya kai. Ya zo kawai ya ɗunke, ya sha magani, ya bata 'yan ƙwayoyi, mai yiwuwa ma bai san wannan ƙwayoyi ba ne ya bata, an zo an samar da matsala. So na insha Allah za mu gayyato hashi mai kemis ɗin shi kan shi, kuma muna so mu gano wani jami'in tsaro ne ya haka, ya an kai wurin aikin, an bi ƙa'ida ko ba yi ba. Idan ba yi ba, Za mu ɗan ja kunne don gobe ka sake yin haka. Kana yanzu za mu ɗauki mataki na gabatar da matsalar nan ta inda a daidai, kuma abin matakin da a daidai, kama daga kai ta asibiti da kuma neman lahiyarta. Ba magana sulhu aka yi ko magana jaya kes bai ko taso ba, magana ce ta a tabbatar da yarinya ga ta samu lahiya. Babanta ya kira cewa wai a yi sulhu a jaye bai jaye kaza kaza, ai ba dama ta bace, ba hakki ne ba ne. Lokacin ta zo human rights ba mu ga babanta bun kowa nata ba, ta zo saboda azaba ta kawo kanta. Kaga wani bai tashi kawai bugo muna waya, ba mu san shi, mu san ko shi ya ce ni ne babanta a jaye kes, bai da wannan iko. Bisa ga haka dukkan masu neman wannan ofis namu don tuntuɓa mu ko kuma ƙarin bayani ko kuma ba da shawara ko gudunmuwa ko kawo koke irin wannan ko na ƙasa da wannan, aka yi tuntuɓar mu Kambar Plaza kusa da Gaman House a gaban Jari Bola, ko kuma a tuntuɓi namba waya mai suna 081 32 49 4755. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suke ba na ofis a jihar Zamfara. Assalamu alaikum.